Yau Laraba za a ci gaba da wasannin mako na 14 a Premier League da za a yi ta taɓurza shida tsakanin Arsenal da Brentford, Burnley da Crystal Palace, Brighton da Aston Villa, Leeds United da Chelsea, Wolverhampton da Nottingham Forest, da wanda Liverpool za ta karɓi bakuncin Sunderland a Anfield. Gunners, wanda take matakin farko, za ta buga karawar da ƙwarin gwiwa bayan da 'yan wasanta da suka sha jinya za su koma fagen daga. A jiya Erling Haaland ya zama na farko da ya ci ƙwallo 100 a Premier League bayan da Manchester City ta je ta ɗura 5-4 a ragan Fulham, kuma shine ya ci ƙwallon farko a Craven Cottage. Sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiya, Everton ta je ta ci Bournemouth 1 mai ban haushi, da wanda aka tashi 2-2 tsakanin Newcastle United da Tottenham a St James Park. Kociyan tawagar Brazil Carlo Ancelotti ya ja kunnen Vinicius Junior da cewar ya kamata ɗan wasan ya kasance akan ganiyarsa 100%, idan ba haka ba ba zai je da shi wasan kofin duniya a baɗi ba. A cikin watan Oktoba kociyan ɗan ƙasar Italiya ya taɓa gargaɗin Neymar da cewa ya nuna kansa a Santos kafin ya samu tabbacin cewa gayyatar da za a yi masa nan gaba. Athletic Bilbao za ta karɓi bakuncin Real Madrid a wasa na 15 a La Liga da za su kece reni a yau Laraba. A bara irin wannan lokacin Bilbao mai masaukin baki ta yi nasara da ci 2-1. Real na fatan haɗa maki uku da ta kasa ci a wasa ukun baya a jere a babban gasar ta mula ta Sifaniyan. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.